Janga da ciwo, Ubangiji ya Allah ka yi mai sassauci, Allah ka yi mai salama, Allah ya sa ya koma gida bai da ciwo ko na ciwon kai na Allah ya magance mana.
To gwamnati da ke ba ku magani kyauta, akwai godiyar da zaki mata?
Wallahi na gode mata kwaran kwayi abin alheri, Allah ya bahi iko yayi alheri har gaba da zuri'a ta da ta uwaye ne da ta yan uwa ne da ta dangi ne na kusa da na nesa. Gwamnati, Allah ka yi miki albarka, Allah ya sa ki shiga aljanna firdausi ta ma bakwai ba ta gwada ba.
An baka abinci yanzu? To in kai da maganin ho yanzu?
A ina, ai cikin aljihun sai.
Ita mata ka an bata?
Ita ma ga tana nan.
An baki magani? Ana sha da ya kamata?
Wanda sun ka rubuta kan kusa.
To ka ai wasa da Allah. Maganin tsara gare wallahi.
Ya kan kuɗa ne.
A yadda ya kamata.
Ya ƙara mu dukiya albarka. Kuma a ga wani addu'a.
A gona addu'a, ka san addu'a ko Allah na sa addu'a. A gona addu'a, Allah ya tsare tsari ne. Kare shi da sharrin makiya.
An yaba wa gwamnatin jihar Kebbi a bisa ƙoƙarinta na ɗaukar ɗawainiyar bayar da magani kyauta ga marasa lafiyar ƙwaƙwalwa, farfaɗiya, ciwon damuwa da kuma ciwon fitsarin kwance. Wannan dai ya biyo ne bayan wata zantawa da muka yi da wasu marasa lafiya masu karɓar magani a asibitin Hajiya Turai Yar'adua da ke garin Zauro a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Da yake ganawa da manema labarai, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Honorable Zayyanu Umar Aleru ya bayyana irin tsare-tsaren da hukumar take yi wurin ƙara inganta buƙatun da ke akwai na marasa lafiya a faɗin jihar. Honorable Zayyanu ya kuma jaddada gamsuwarsu game da yadda aikin ke gudana. A yayin ziyarar shi ya samu ganawa da wasu likitoci daban-daban, inda ya ba da tabbacin shirya wani gagarumin bikin yaye waɗanda suka samu waraka tare da koyar da su ƙananan sana'o'i domin dogaro ga kai.
To alhamdulillah, kamar yadda aka saba kuma aka san ana yi, wannan gwamnatin ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta tashi tsaye domin tabbatar da cewa wannan program da ake yi an yi shi yadda ya kamata. Baya ga wannan kuma an hito da wasu tsare-tsare waɗanda suke idan aka yi su kuma aka tabbatar da cewa an inganta wannan tsare-tsaren, to bi iznillahi ta'ala magungunan nan za su kai inda aka son su kai. Saboda wannan program da ake yi, program ne wanda shi ne ke zuwa directly zuwa ga talakawa, wanda yake za a baka magani kyauta, kuma a ɗauko ka kyauta a kawo ka nan, kuma a maishe ka gida kyauta, kuma in ka zo nan a baka abinci kyauta. So ina tabbatar muku da cewa insha Allahu rabbi wannan tsarin da ake yi, kamar misali yau duk wanda ya zo wannan wurin yana da ragowar magani na sati 3 hannu ne. Kun ga magani bai ko kare ba an sake baka wani. Sannan in ka zo yau kuma za a sake baka magani na sati 5 hannunka. In ka haɗa uku ga biyar, kana da maganin sati 8. Aƙalla sai ka yi wata 2 baka buƙaci magani inda wani sha matsala ta rashin lafiya ta wayannan mutanen ba ne. Kuma insha Allah rabbi wannan da aka ɗauko, by next month kuma za a kuma kiran wasu local government. Yau an kira local government biyar Asabar, gobe za a kira local government biyar. Kuma mun ba da instruction cewa duk wanda ya faɗo wannan local government ɗin, in za a ɗauko kada a bar kowa, a kwaso duk wanda an ka san bai lafiya yana buƙatar taimako, to a ɗauko shi. Idan aka yi shi yau, gobe za a sake yin biyar, an samu 10 kenan. Month ending next month shi ma za a ɗauko sauran local government 11 kuma za a kuma insha Allah magani na nan available da nan har January ba mu samu shortage na magani insha Allah. Duk wanda ya zo wannan wurin yau ya tabbatar da cewa an inganta tsarin da ake yi. Da inda an ka hito, in za a kira, ana kira local government 21 gaba lokaci guda, kuma likita huɗu kawai gare mu. Yanzu misali yau an kira local government biyar, kuma mun sa likita bakwai. Kowace local government sai an bata likita guda ita ɗai, kuma mun raga extra ɗin likita guda biyu. Don haka inda adda yawa sai a ƙara musu guda baka domin in Allah ya so ya da in muka kalli yanayin atmosphere ɗin wurin yanzu is very calm, babu wata much hayaniya, babu wani abu, because kowa ya san ga inda aka tura shi zai yi. Kuma in Allah ya so ya da with time nan zuwa ƙarfe 4, 5 za ku ga babu kowa, because kowa ya san wani kuma insha Allah kowa ya wuce lafiya. Kamar yadda aka sani, dole ko wanda Allah ya lau yana buƙatar guidance, balantana wanda bai da lafiya. Maganin da ake basuwa mutum guda ana iya bashi maganin da kai kusan 70,000 mutum guda. In an haɗa mai magungunan za a bashi, sai ka wani ya kai 70,000, wani 60,000, wani 50,000. So matsayin wanda a guardian mai kula da wanda bai da lafiya, haƙƙi ya rataya a kan shi tabbatar da cewa an bi tsarin ba da maganin yadda ya kamata.
Saboda maganin nan in ba gwamnati ta shigo cikin mutum guda bai isa wannan magani ba dan uwan shi koyo shi. So don haka ya zama wajibi gare su su tabbatar da cewa yadda aka tsara shan maganin nan an sha shi haka ne yadda ya kamata. Baya ga wannan kuma muna kira gare su, idan sun zo da marasa lahiyar su, don Allah su daina bari suna hita da su haka dama. Sai ga an ƙara program, sai a zo a ce ba a ga wani ba, ba a ga wani ba, kuma sakacin su ne su wanda ke zuwa tare da su. So muna kira gare su da Allah su kula kuma a kiyaye. Kuma in Allah ya so ya yarda, mu ma za mu ƙara ƙarfafa security, mu ga cewa wannan da ya shigo nan ba zai hita ba sai in ya fita tare da guardian ɗin shi. Wannan shine, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya ba su lafiya.
Haka zalika, sakataren dindindin a ma'aikatar ayyuka na musamman, Alhaji Alkasim Salihu Gunabi, ya yi nashi tsokaci inda yake cewa:
Lallai wannan aiki na bada magani zuwa ga bayan Allah wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya irin na musamman wanda ake ce ma rashin lafiya irin na farfaɗiya ko na ƙwaƙwalwa ko abin da ya shafi motsuwar jiki ko rashin hankali. Kamar da kuka sani, wannan program ne wanda mai girma gwamna, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sake ƙara jaddada wannan program. Kuma kamar da kuke gani, alhamdulillahi, an ɗan ƙarfafa program ɗin. Yanayin da mutane ke zuwa masu irin wannan lalura su karɓi magani, an jaddada shi kuma an inganta shi. Inganta in the sense that kuna gani yanzu an ƙara yawan likitoci masu ba da magani, an ƙara yawan pharmacist masu kula da magani, kuma an ƙara yawan staff nurse wanda ke ta'ammali da su. Yanzu in mara lafiya ya zo, sai ya je kai tsaye ya san inda zai je ya karɓi magani ba tare da wani stress ba. Mu kuma a irin kyautatawa da shi my honorable commissioner ya saba, Alhaji Zayyanu Umar Aliero, kamar da kuka sani, shi ma jajirtaccen bawan Allah ne wanda Allah ya ba shi basira da fahimta na kawo ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa masu muhimmanci ga al'umma. Shi ma sai huɓɓasan cewa to tunda mai girma gwamna ya ce a kyautata al'amari, a kyautata ma al'umma, a kyautata ma bayan Allah masu zuwa shan magani, to ai yana da kyau duk bawan Allah da ya zo a taimaka mashi, a bashi abinci kamar da aka kawo shi kyauta, a maishe shi kyauta, kuma ya samu abincin da ya ci kyauta.
Wasu daga cikin marasa lafiyan da ke karɓar maganin kyauta sun nuna farin cikin su kamar haka.
Salamu alaikum, sunana Firdaus Umar, Birnin Kebbi. Asibitin nan suna taimakon al'umma gabaki ɗaya. Saboda idan kai haƙuri zaka dace, kuma na yi haƙuri na dace, yanzu na ji dama. Allah ya ba kowa lafiya. Allah ya sa mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
To gwamnati wane godiya zaki mata?
Zan wa gwamnati godiya saboda tana da kirki. Allah ya biya ta, Allah ya sa ta aljanna Firdaus a'ala. Mun gode.
Wajen gada ciwo, Ubangiji ya Allah ka yi mai sassauci, Allah ka yi mai salama, Allah ya sa ya koma gida bai da ciwo ko na ciwon kai na.
To gwamnati da ke baku magani kyauta, akwai godiyar da zaki mata?
Wallahi na gode mata ƙwarai.
Kamin kammala taron dai, daga bisani Coordinator Abubakar Ambursa ya yi jan hankali ga iyalan marasa lafiya da su ƙara mai da hankali da kulawa ga marasa lafiyar domin su sha magani a bisa ƙa'idodin da aka ba su.
A hakikanin gaskiya, babu wani abu da za mu ce ma gwamnatin Nasir Idris Kauran Gwandu a madadin wayannan bayan Allah sai godiya gare shi kuma godiya ga Allah. Kasancewar koyaushe dai aikin babu lokacin da ya taɓarɓare shigowar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kasancewar da kaga babu abinci ga marasa lahiya, yanzu shigowar shi ka zo ya ƙara musu kuɗi. Da ana ba su naira 100,000 kowane wata ga kowace local government. Shigowar shi ya ƙara musu 400,000, kuɗinsu sun zama naira 500,000, domin jin daɗin daɗata ma waɗanga mutanen masu wannan matsalolin, masu taɓin hankali da farfaɗiya da fitsarin kwanci da depression. To ko ina suke a cikin wannan jiha, mai girma gwamna ya ba da dama a kwaso su kyauta, a ba su abinci kyauta, a ba su magani kyauta. Duk Najeriya idan ka kula babu inda ake irin wannan system. Mun zauna da ƙwararrun likitoci na lahiya na ƙwaƙwalwa na duniya, ba na Najeriya ɗaya ba, sun zo nan kuma mun zauna da su a Kware. An yaba mu jihar Kebbi da cewa duk duniya babu inda ake irin wannan aiki Wanda an ka tsalkake kamar haka. Saboda haka babu wani abu da za mu yi ma gwamnati sai godiya. A gaskiya abin da muke kira ga mutane, musamman 'yan uwan su waɗannan mutanen, da a yi furuci na alheri ga gwamnati, domin furuci na alheri shi yakan sa kowa shi ji sanyi, kuma al'umma a kasance suna cikin farin ciki, kuma su shugabannin su yi tafiya kyakkyawa yadda talakawan suke so.
Manyan muhimman mutanen da suka ziyarci aikin sun haɗa da shugaban hukumar mutane masu lalura ta musamman, Alhaji Anas Malami Gwandu, mambobinsa tare da sakataren hukumar, shugaban hukumar zakka da waƙafi Sheikh Malam Umar Isa Magaji, sakataren hukumar, babban mataimaki akan ayyuka na musamman Honorable Shafi'u Zauro, mataimakiyar darakta Hajiya Hadiza Suleiman, sauran 'yan tawaga da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya. To, ci gaba.
Salamu alaikum, sunana Firdaus Umar Birnin Kebbi. Asibitin nan suna taimakon al'umma gabaki ɗaya. Saboda idan kai haƙuri zaka dace, kuma na yi haƙuri na dace, yanzu na ji dama. Allah ya ba kowa lafiya. Allah ya sa mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
To, gwamnati wani godiya zaki mata?
Zan wa gwamnati godiya saboda tana da kirki. Allah ya biya ta, Allah ya sa ta aljanna Firdaus a'ala. Mun gode.
To, yayi kyau.